Na ga da wasu ɓangarora na ƙasar nan suke kawo ɗauki wa mutanensu. To amma duk da halin da muke ciki, sai in ji Zamfara ana shiru, ba a motsin komai, kama da kan masu arzikinmu, 'yan kasuwanmu, 'yan siyasanmu, kai har ma da gwamnatocinmu. Gaskiya na kan yi Allah waddai da yanayin da wannan jiha take ciki.
A masu kallon mu, barkanmu da haka. A halin yanzu muna tare da Malam Umar Idris Ibrahim, wanda aka fi sani da Ibn Zina, a wanda babban limami ne na masallacin Juma'a na babbar kasuwar garin Gusau, wanda za mu tattauna da shi musamman akan yanayin da Zamfara take cika halin yanzu. Allah gafarta malam, muna maka barka da zuwa a daidai wannan lokaci.
Ina amsa, kuma barka da zuwa.
Allah gafarta malam, jihar Zamfara shekaru 10 da sun ka wuce ta fada cikin wani yanayi, musamman abin da ya shahi harkar rashin tsaro, wanda hakan ya haifar da tarin marayu a jihar Zamfara da 'yan gudun hijira da zawarawa da ƙalubale na talauci da ya yi al'ummar jihar katutu, musamman ganin cewa noma da kiwo shine jihar Zamfara take bugun gaba da shiya. Al'ummar jihar Zamfara kusan mafi yawan su manoma ne da makiyaya. Waɗannan sana'o'i kusan sun zama tarihi a jihar Zamfara. A matsayin ku na malaman addini, ya kun ga al'amarin?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda ka gabatar da bayani dangane da inda aka fito game da tarihin jihar Zamfara, cewar jiha ce mai ɗimbin albarkar noma, kiyo, kasuwanci da shauransu. Wannan ko shakka babu, duk wanda ya san Zamfara ya santa a haka tun ana local government. Wato idan aka ce Gusau, akan kaddara cewa wato wata cibiya ce daga cikin cibiyoyin kasuwanci na arewacin Najeriya, duba da irin abin da Allah ya aje muna na albarkatun ƙasa da noma da kiwo da zaratan matasa 'yan kasuwa masu iya neman na kansu, waɗanda ba sa jiran sai an ba su, waɗanda ba su zama cimakwance ba. To amma idan muka dawo ga halin da muka tsinci kanmu a yanzu, ba abin da za mu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin abun ya wuce da ake tsammanin shi, sai dai addu'a a kuma ga Allah subhanahu wataala domin neman ɗauki daga gare shi. Kamar da ka faɗa, jihar Zamfara jiha ce take akwai wato madogara ta dogara da ita a baya dangane da abin da shafi noma da kiwo, amma sakamakon rashin zama lafiya da taɓarɓarewa yanayin tsaro ya sanya yanzu ga baki ɗaya waɗannan abubuwa sun zama tarihi a jihar Zamfara, domin babu natsuwa, babu kwanciyar hankali, ballantana mazauna waɗannan yankuna su samu damar aiwatar da abun da suka saba aiwatarwa na noma da kiwo a cikin ɓangarorin wato yankunan da suke rayuwa a cikinsu. So don haka wannan abu ne wanda ya kamata a jajanta mana kuma a yi muna wato alhini akan abun da muke ciki na rashin wato yanayin tsaro a wannan jiha da kuma taɓarɓarewar tattalin arzikinmu a lokaci guda. Idan ka duba, kamar yadda faɗa a baya, jihar Zamfara jiha ce wacce Allah ya albarkace ta da noma da kiwo, wanda kayanmu daga Zamfara da muke sarrafawa ana ɗaukar su a kai su dukkan ɓangarorin jihar a ƙasar nan, kama daga Lagos, Port Harcourt har zuwa ƙasashen Inyamurai. Babu wani yanki na ƙasar nan inda ba a kai wato ababen nomanmu da abubuwan da muke kiwo a wannan ƙasa. Kai, in ba na manta ba, a inda muka fito shekara 40 da ta wuce a baya, har wasu ƙasashe ana ɗaukar kaya daga nan Gusau, kasancewar jirgin ƙasa na amfani a lokacin. Akan ɗauki kaya daga nan Gusau a kai Maiduguri, daga Maiduguri a tsallaka da su iyakokin da suke kusa da wannan ainihin jiha ta Maiduguri. Amma yanzu abun Ya wuce nan, sai dai kawai mu ce la haula wala quwwata illa billah. Babu wani abin da za mu yi sai addu'a. Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana canjin yanayi, ya dawo mana zama lafiyar mu da ƙaruwar arziki kamar da muka saba. Idan ka duba har ila yau, jihar Zamfara bayan yin jiha ba abin ta dogara da shi sai abubuwa guda biyu: daga ainihin noman nan sai kiwo, sai kuma albashi a jiha. Wanda duke kasuwanci a jiha, abun da ya experience shine idan aka ce maka an yi albashi 30 ga wata, in an dace ko ya kai 1 ga wata ko 2 ga wata, an shiga wani wata kenan. Idan aka yi wani albashin sati guda ne za ka ga walwala, matuƙar ba lokacin kaka ba ne, lokacin da manoma suka kai ga amfanin gonansu. To amma yanzu ga baki ɗaya dogaro akan ma al'amarin noma ya kau, babu kwanciyar hankali, babu kayan gona, babu kiwo, sai dai kawai albashin ne aka dogara da shi. Kuma albashin ga yadda ya zama, wani lokaci a yi kan kari, wani lokaci kuma a yi jinkiri ya zama ta ko carry over, wani lokaci a carry over ana yi a cikin albashi. Domin akan bi albashi wani wata akai har 10 har 7 ba a yi albashi ba a wasu jihohi, musamman ma dai a nan jihar da muke ciki ta Zamfara. So kaga wannan abu ne wanda yake ba abu na wuce sai dai addu'a. Allah ya kawo mana canji na ƙwarai, ya kawo mana canji na gari, mu samu walwala da ƙaruwar arziki a wannan jiha tamu. Na'am.
A Allah gafarta malam.
Na'am.
Ganin cewa duk lokacin da irin an ka samu irin waɗannan a ƙalubale, musamman na matsalar tsaro, za a ga cewa akwai ƙungiyoyi da kuma masu hannu da shuni a Najeriya baki ɗaya da kuma ita jihar da abin da ke faruwa a kanta, waɗanda kan shigo domin ba da gudunmuwarsu, musamman wajen ɗaukar takalihun su marayu da akan samu da zawarawa da kuma ƙila matasa waɗanda sun ka faɗa cikin wani halin ni'yasu. Wani kira za ka yi ga al'umma na a shigo cikin lamarin irin waɗannan mutanen da kuma talakawa da ka faɗa cikin wani matsiyacin hali wanda yanayi kan jiha su?
To a gaskiya da yawa na kan tambaye kaina, idan na dubi halin da jihar Zamfara take ciki da irin yadda muka yi suna akan sha'anin addini, idan na ga abubuwan da ke faruwa a social media, na ga yadda wasu ɓangarora na ƙasar nan suke kawo ɗauki wa mutanensu. To amma duk da halin da muke ciki, sai in ji Zamfara ana shiru, ba a motsin komai, kama da kan masu arzikinmu, 'yan kasuwanmu, 'yan siyasanmu, kai har ma da gwamnatocinmu. Gaskiya na kan yi Allah waddai da yanayin da wannan jiha take ciki, saboda gaskiyar lamari muna baya a waɗannan abubuwan. Mafi yawanci in ka samu taimako ko agaji a wannan jihar, za ka samu daga ɗaiɗaiku ne 'yan siyasa, sai kuma ɗaiɗaikun ma'aikata gwamnati. A gaskiyar lamari 'yan kasuwa a jihar Zamfara suna baya, alkhairin su ya yi karamci. Mutane 'yan kasuwa a Zamfara, gaskiya ya da kyau su ji tsoron Allah, alkhairin mu ya yi karamci a wannan jiha. Za ka samu cewa a jihar Zamfara, ba wai maganar wai waɗancan da kake magana ba, 'yan gudun hijira ko kuma rayu da aka bari, ko kuma a'a matan aure da ake kashe mazajensu, a cikin ma unguwanni za ka samu mutane suna da matsananciyar buƙata zuwa ga taimako, kama ga taimakon da shafi lafiya, kama ga taimakon da ya shafi ilimi na taimaka ma 'ya'yan unguwa, har zuwa ga abin da ya shafi tallafawa ta baiwa matasa jari su yi kasuwanci, duba da cewa gwamnatoci sun kasa, sun gajiya daga iya baiwa mutane aikin yi. Amma sai ga kowa ya rufe bakin aljihunsa, ya ɗaure lalitarsa, baya taimakawa, kawai yana jiran sai gwamnati ta zo ta yi ko kuma sai wani babban ɗan siyasa ya zo ya taimaka. Wannan gaskiya abun asha ne, abun bakin ciki ne, abun damuwa ne, duba da irin yadda Zamfara ta suna akan wato sha'anin addini. Ya kamata a samu taimakawa wannan jiha da kowane ɓangare wato na al'umma. 'Yan kasuwa zama ta kuma suna taimakawa, ba wai sai ka abin da shafi abinci ba kawai, lafiya ma tana buƙatar a bata kulawa ta musamman. Ya kamata a ce 'yan kasuwa suna da wato ƙungiyoyi da za su iya tallafawa, kamar yadda Turawan nan a waje suke taimakawa da ƙasashen Larabawa domin sama mutane lafiya. Za ka samu ƙungiyoyin NGO sun shigo a ƙasa, Su shigo har cikin jiha, har local government, har ƙauyukan, suna taimakawa da su abubuwa suka shafi lafiya. Wasu ɗauki ɓangaren yara, wasu ɗauki ɓangaren ido, wasu ɓangaren tsofaffi. Amma mu ne sai ka ji shiru, babu wani tallafi, babu wani ɗauki. In ka ga tallafi, to gwamnati ce kuma ɗan siyasa. Mafi yawanci 'yan kasuwanmu alkhairin su yayi karamci, ba sa son taimakawa. In ba sadakan nan ba ta bakin titi ta naira 20, naira 10, gaskiyar lamari da wuya ka ji ɗan kasuwa ya yi wani abun a zo a gani wanda ake iya cewa wannan taimako ne mai tasiri a cikin al'umma. Yana da kyau 'yan kasuwa mu karɓa kiran Allah subhanahu ta'ala da cewa wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Ya kamata mu karɓa kiran Allah subhanahu ta'ala, mu yi gaugawa mu taimaka mu al'umma, mu ciyar da dukiyoyinmu a lokacin buƙata da ma lokacin da mutane ba sa cikin tsanani da kunci, a taimaka domin su yi walwala mana. Ba daidai ba ne kana walwala ka hana wani walwala, kuma Allah ya baka abun da zaka taimaki wani walwala ɗin nan. Wannan ba daidai ba ne. Yana gab da gaskiyar lamari akwai abun da ya faru, wani abun da ya faru kwanan nan, ko in ce ma jiya jiyan nan. Gaskiyar lamari na ji daɗin yadda na samu labarin tallafi daga mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara na ɗauki da ya kama wata baiwa Allah wace tsohuwa ce ya kimanin shekara 50 da wani abu, ba ta da ɗa, ba ta da jika, ita mai rauni, iyayenta masu rauni, mijinta mai rauni. Aka tallata a cikin social media. Abin ban mamaki, daga wata jiha aka samu wata mata na ƙoƙarin taimaka a kai ta domin taimata jinya. Allah ya tsare mu da mun yi abun faɗi, domin ba don Allah ya taimake mu mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara ba, Dr. Bello Matawalle ya ɗauki nauyin wannan jiya tata, a gaskiyar lamari da mun yi abun kunya. Wannan gaskiya zai zama ƙalubale gare mu. Allah ya taimaka, ban sai da aka yi ba dai ya samu labari ya taimaka mata da ɗaukar nauyin jinyarta da tallafin kuɗi kimanin naira 200,000 da buhuhuwa na abinci da sauran abubuwa na more rayuwa, ce a taimaka mata, Allah ya bata lafiya. Wannan ba ƙaramin gaskiyar lamari daɗi na ji kan wannan ƙoƙari da ya yi. Wannan ya taimaka gaskiya, ya kuma ceto mutanen Zamfara daga fadawa cikin halin ƙaƙanikai, domin wannan mata tana cikin tsananin buƙatar neman ceto, kuma Allah subhanahu ta'ala cikin ikonsa ya taimake ta, ya cece ta, ya ba ta ɗauki daga wannan ɓangare na mai girma gwamna. Muna fatar tsohon gwamna, muna fatar Allah saka masa alkhairi. Na'am.
A akramakallahu, daga ƙarshe wani kira za ka yi ga su kansu 'yan siyasa, ganin ka mai da hankali ga 'yan uwanka 'yan kasuwa da a shigo a cikin waɗannan matsaloli da ke fuskantar jihar Zamfara na samar da ababe waɗanda za su taimaki waɗannan yara da ke tasowa da kuma wasu waɗanda ke cikin wani yanayi domin taimakonsu, kasancewar taimakon kan taimaka masu domin ganin cewa a rayuwarsu ta inganta?
To, kafin yi magana kan ɓangaren 'yan siyasa waɗanda suke su ne kusan jagoran al'umma a yanzu, ɓangaren da na fi sani shi ya kamata yi magana a kan shi, wato su ne ɓangaren malamai. Gaskiyar lamari ɓangaren malamai ma akwai kasawa, saboda muna da karamcin wayewa wajen samar da ƙungiyoyi na tabarru'at na taimakawa da kuma bin hanyoyin da ya kamata a samu ɗauki ɗin daga su al'ummomi. Yana da kyau malamai a cibiyoyin da suke jagoranci, masallatai ne ko ƙungiyoyi ne, a ce suna ƙoƙarin kafa wato ƙungiyoyi na taimako. Ya zama ta ko ana iya samun wannan ta kafa akan lafiya, wannan ta kafa akan neman wato tallafin jari, wannan ya zama tana ba da tallafi akan ilimi, wannan tana ba da tallafi akan ɓangare ko da na ba da ruwan sha ne. Da yawa za ka samu ƙungiyoyi suna shigowa daga waje kamar ƙasashen Laraba suna gina mana riyoji wanda munan ba ma yi. Ya kamata a ce mu ma muna gwaji daga ainihin ƙungiyoyinmu na addini da masallatayenmu na Juma'a, a zama ta kuma muna samar da waɗannan centers wanda za su taimaka. Sannan kira akan 'yan siyasa shine su ji tsoron Allah, su aje bambancin jam'iyyu, su zo su wa al'umma su aiki.
Jihar Zamfara jiha ce wata ke ana iya cewa baby state, jaririyar jiha ce, duba da jihohin da suka shekaru suka lunkata, ana iya ce mata jinjirar jiha, har yanzu da rahe take yi. So don haka yana da kyau mu aje bambancin jam'iyyu da kuma personal grudges, damuwar da ke tsakanina da kai, mu aje ta, mu zo mu al'umma wato aiki domin amfanin su. Ko da ainihin ni ina wata jam'iyya wadda ba ka yi, to yana da kyau idan na hango alkhairi a wurinka in zo mu haɗa kai da kai domin muga cewa mun kawo wannan ci gaba, mun kawo mu al'umma wannan alkhairi domin su amfana. Daga ƙarshe ina roƙon Allah Subhanahu Ta'ala ya riko da hannun shugabannin mu baki ɗaya, da waɗanda suke matakin local government, jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Allah ya riko da hannayensu, ya ɗora su ga abin da shine daidai kuma ya da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan gidan talabijin na Mai Biredi, na fatar Allah ya albarkace shi, ya ƙara bunƙasa shi, ya sanya ya kewaye duniya baki ɗaya, ya zama ta koya ɗaya daga cikin kafafe da ake jin ɗuriyar su a duniya baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.